Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau ɗin ne wato muke da wasu maganganu, musamman ma wato ɓangaren abubuwan da suke faruwa wato a masana'antar shirya fina-finai, wato masana'antar Kannywood, inda wasu abubuwa suke ta faruwa wanda idan ba a tsaya magance matsalar ba, wato komai zai iya faruwa, kuma abubuwan za su ci gaba da faruwa wato a wannan masana'anta ta shirya fina-finai, musamman ma idan aka yi waiwaye wato akan abin da yake faruwa wato da wannan manya-manyan jarumai da kuke gani ɓangaren mata, wato su biyu, wato Maryam Yahaya da kuma Nafisa Abdullahi, da kuma wayannan manya-manyan jarumai wato maza, wato Ali Nuhu da kuma Adam A. Zango, inda a yanzu ake ta cece kuce kuma ake ta fafaɗan maganganu marasa daɗi. Inda kowanne daga ciki, kar ku manta, shi Sarki Ali Nuhu wato ya kawo wato kanwarsa, ko mu ce jarumarsa, wato Maryam Yahaya, shi kuma wato jarumi Adam A. Zango ya kawo wato Nafisa Abdullahi. Kuma kowa yana ganin cewa ya isa da kansa, kuma kowa yana ganin cewa ya kai matsayin da shi kansa za a ji maganarsa. Haka ne yasa wato dalilin haka wato wata rigima ta balle wato a tsakanin matan, musamman ma bayan bayyana wato wasu fotuna wanda ya nuna cewa wato Adam A. Zango da Ali Nuhu sun haɗe kansu, kuma wato sun tabbatar da cewa babu wata gaba ko kuma wato wani rigima a tsakaninsu. Sai dai wato akwai wata rigima ta balle wato tsakanin Nafisa Abdullahi da kuma wato Maryam Yahaya, inda a yanzu yanzu nan za ku ji su, za kuma ku ji dalilin da ya haddasa wannan rigima. Sai dai kafin na mutanen da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa su ma suna sha'awar cewa za su dinga ɗora shirye-shirye a YouTube channel kamar yadda muke ɗorawa. Sannan kuma yana sababbin mawaƙa wayanda suke so waƙoƙin su su suna, su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan kuma yana wayanda suke harkar comedy ko kuma manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai ko kuma wanda suke program ko project ko wani abu makamancin haka. Ku sani cewa domin ku sanu a san ku a faɗin duniya, dole ne sai an buɗe muku sabon YouTube channel domin kuma ku dinga ɗora shirye-shiryen ku akai. Domin dukkanin wani mawaƙi da kuka gani kuma dukkanin wani ɗan fim da kuka gani, babu abin da ya zama silar samun ɗaukakarsa wato sai ɗora harkokinsa da yake yi akan YouTube, domin YouTube shi kaɗai ne zai isar ma da saƙonka a cikin ƙanƙanin lokaci a faɗin duniya. Da haka ga wanda ya shirya kuma ga wanda yake buƙata, zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mai sabon YouTube channel ɗin. Sannan ina 'yan kasuwa wanda suke sha'awar za mu yi musu tallalluka, wanda suke sha'awar za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Ku sani cewa yanzu lokaci ya riga yayi ga wanda yake sha'awar zai ba mu talla domin mu tallata mai hajojin shi a faɗin duniya, domin mu tallata mishi wato hajojinsa wato a gidan rediyo da kuma gidan talabijin, kuma uwa uba mu tallata mishi a YouTube. Da haka ga wanda yake buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Har ku kanku masu magunguna na gargajiya da kuma malamai magada annabawa wayanda suke iya cire aljani ko aljana daga jikin jinsin ɗa namiji ko jinsin ya mace, kuma suke iya ba da lakankuna, ku sani cewa akwai mutane da yawa waɗanda suke buƙatar wato irin ku, kuma akwai mutanen da yawa da suke buƙatar taimako irin ku. Ga wanda yake buƙatar za mu tallata mishi baiwarsa, shi kansa zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata mishi baiwar da Allah ya mishi a faɗin duniya. Sannan bugu da ƙari, na waɗanda suke sha'awar za a yi musu waƙa, kamar wanda za a yi musu waƙar aure ko kuma waƙa wato waƙar sarauta, ko kuma wanda za a yi mishi waƙa kan kasuwanci shi, ko kuma wanda za a yi mishi waƙar soyayya, ko kuma wanda za a waƙe mishi wani ko wata. Ku sani cewa ko kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Amma so dan Allah, dukkan wani wanda ya san ba ɗaya daga cikin abubuwan da muka faɗa yake buƙata ba, dan Allah kai ya ƙoƙarin ɗaukar lambar mu ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp ɗin. A gurguje bari mu dawo wato ainihin abin da ya aje mu, wato ɓangaren wato wa'annan manya-manyan jarumai. Wato su wa'annan mata suna nema wato kamar za su tona kansu asiri, musamman ma akan nuna wani bambanci da kuma wani fiko da suke nema su dinga yi wa kansu, wanda kuma su kansu sun san da cewa hakan bai dace ba, kuma hakan ba girman su ba ne. Wato kamar za a iya cewa sun riga sun wuce wannan matsayin, ko kuma a ce sun riga sun wuce wannan mataki. Wasu da yawa wato suna ta Allah wadai, musamman ma akan wannan rigingimu da yake faruwa a wannan masana'anta ta shirya fina-finai, musamman ma dangane da cewa su fa kansu wato jarumi Adam A. Zango da kuma jarumi wato Ali Nuhu, wato bayan wallafa wasu fotuna nasu, an tabbatar da cewa wato babu wata rigima ko kuma wani sa'insa ko kuma wani cece kuce a tsakaninsu. To don haka me zai kawo wato mutane ko kuma a ce su kansu waɗannan jarumai mata su dinga nema kuma suna rigima, suna tada zaune tsaye wato a faɗin al'umma, kuma musamman ma a cikin mutane, kuma bugu da ƙari wato a ɓangaren kafafe na sada zumunta? Waɗannan mutane kamar abin Allah wadai ne a gare su, kuma wannan abu ne wanda bai dace a ce su dinga yi ba. Wasu da yawa sun yi taya su murna dangane da cewa dama ai halin su kenan, wasu kuma sun ce wannan ba halin su ba ne, amma dai ya kamata su sulhunta kansu. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai ɗimbin albarka domin jin yadda za ta kasance da wayannan jarumai wato mata da kuma mazan su.